KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
To kaga irin wannan, idan matasa suka dage suka tsaya su nemi na kansu, duk wayannan banga siyasa duk za ga za ta kau. Kuma ga irin goyon bayan da gwamna ke basuwa, kada ka yi aiki da jita-jita. Duk wani labari wanda zai iya kawo hatsaniya cikin jiha ko ga al'umma, to a je shi gehe guda, ba naka bane. Mu abinda ma a gurin mu fa Bila, Ƙaura sai Bila insha Allah. Da ya gama huɗu ya sake aza huɗu, to sai Bila Abuja in Allah ya so, Ƙauran
Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya tabbatar da alheri. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da yau. Kuna kallon akwatin talabishin ɗinmu mai suna Ƙauran Gwandu Online Television, wanda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe tsawon awa 24. A yau, daga cikin shirye-shiryenmu, Allah mai kowa mai komai ya ƙaddara muna da wani babban baƙonmu wanda za mu tattauna da shi domin ya zo ya ziyarce mu a wannan Ƙauran Gwandu Online Television. Za mu ɗan tattauna da shi ne a taƙaice ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Babban baƙonmu, sai ka gaisa da ɗaukacin al'ummarmu kuma ka gaya musu wane ne kai a wannan gidan namu mai albarka na Ƙauran Gwandu Online Television.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Yahaya Sarki, mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara akan yaɗa labarai.
Turƙa shi, lallai ko muna da babban baƙo domin wannan gidan TV namu mai suna Ƙauran Gwandu Online Television. Allah mai kowa mai komai ya ƙaddara muna da babban baƙo, hanshaƙin nan mashahuri wanda yake ba gwamna shawara. Duk abubuwan da kuka gani a cikin jihar Kebbi suna ɗaya daga cikin masu hannu tsamo-tsamo da suka kawo mana ci gaba a cikin wannan jihar tamu. Alhaji Yahaya Sarki, ko in ce Honorable Yahaya Sarki, ga ka gidan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, wanda na tabbata kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka jajirce kuka sa hannunku aka cimma wannan nasara. To Allah ya ƙaddara ka halarci wannan gidan talabishin namu mai suna Ƙauran Gwandu Online Television. Na san ka zagaya ka ga abubuwa iri-iri na ci gaba da na abin alfahari da na farin ciki. Shin ko ka gamsu da waɗannan ayyukan da ka iske a wannan gidan talabishin namu?
To alhamdulillahi, ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani ikon ziyarar wannan gidan talabijin na Ƙauran Gwandu Online TV. Da yake gaskiya ni ɗan gida nake, wannan ba shi ne ma zuwa na farko ba. Wannan zuwa dai ya ƙara bani haƙiƙani da kuma sa mini kwanciyar hankalin cewa lallai wannan gidan talabijin ya zauna da gindin shi bisa ga irin abubuwan da ni gani a cikin gidan wannan talabijin, wanda kusa a ce shine gidan talabijin na online TV na farko wanda aka fara kafawa a jihar Kebbi. Sa'annan kuma kamar yadda al'umma suka sani ne, a irin maƙasudin goyon bayan da shi mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba wannan gidan talabijin domin ganin cewa ya tsayu da ƙafafunan shi don yaɗa labarai da kuma irin aikace-aikacen da na alkhairi wanda shi mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi. A bisa ma a kan haka ne ma aka sa ma shi wannan gidan talabijin mai albarka suna Ƙaura TV Online.
To masha Allah, alhamdulillahi, Alhaji Yahaya Sarki, Honorable Yahaya Sarki, muna godiya da wannan tsokaci da ka yi. Honorable Yahaya Sarki, to mun gode ƙwarai da wannan tattaunawa da muka yi da kai, amma a gurguje wace irin shawara za ka ba wa shi General Manager na wannan Ƙauran Gwandu Television Online TV domin shi ma yana buƙatar a ɗan ba shi shawara ta yadda zai tafiyar da ayyukansa a samu ci gaba tare da abokan aikinsa baki ɗaya.
To alhamdulillahi, da farko dai shi shugaban wannan gidan talabijin wato Ƙaura TV, Alhaji Ya'u Lele, da kuma Masu taimaka mishi, wato ire-iren ku. Saboda duk yadda ake da shugaba sai an samu mataimaka waɗanda za su kama mishi. Gaskiya Ya'u Lele ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Mutum ne mai hangen nesa, mai ƙoƙarin cimma gurinsa. Nikan tuna lokacin da ya fara wannan guri nashi. Wallahi so da yawa yakan zo ya same ni neman shawara.
Gaskiya ne.
Bisa ga wanga ɓangare. Tun yana rarrahe har ya kai ya iya tsayi. To ga shi har yanzu ya iya tahiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To haka ake son shugaba mai karɓan shawara kuma da naci.
Da naci da haƙuri.
Akwai matsaloli. To amma da ya jure waɗannan matsaloli, yanzu ga shi har Allah ya kai ga samun nasara.
Nasara, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
So gaskiya ina jinjina mishi bisa ga irin dagewar shi da ƙoƙarin da yake yi na yaɗa manufofin wannan gwamnati da kuma ƙoƙarin kawo koke-koken talakawa ga shi mai girma gwamna domin ya san inda ya kamata a ƙara taimaka musu.
A wani irin godiya za ka yi ma ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi da suka baku goyon baya, da kuma kira da za ka yi ga matasa akan cewa su tashi tsaye, tun da dai Allah ya ba su haziƙin gwamna, to ana buƙatar matasa su ɗan tashi tsaye su mai da hankali wajen neman na yi, da kuma godiya zuwa ga al'ummar jihar Kebbi da suka baku goyon baya 100%. A gurguje, muna ba mu da isasshen lokaci, ranka ya daɗe.
To da a waccan tambaya da aka baro, da aka yi, sorry, an ce kuma in ba da shawara. To shawara ɗaya zan ba shi shugaban wannan gidan talabijin, ya ci gaba da hankuri da juriya, saboda zai ta samun challenges na wurin gudanar da aiki.
Gaskiya ne.
Na wurin gudanar da aiki ne, na ɓangaren kuɗi ne, na ɓangaren ma'aikata. So dole sai a yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Sannan kuma shi ɓangaren yaɗa labarai, a koyaushe abin da ake so ka kiyaye gaskiya. Kada ka yi aiki da jita-jita.
Gaskiya ne.
Duk wani labari wanda zai iya kawo hatsaniya cikin jiha ko ga al'umma, to aje shi gehe guda, ba naka ba ne. Gaskiya. Yanzu in ka ce ka fara ɗauko maganganun da ba su da tasiri ko kuma jita-jita wadda ba a tabbatar da ita ba, to wallahi shine makasudin rushewar wannan gida, wanda ba mu fata haka nan.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shine a koyaushe mai girma gwamna ke faɗi, duk abin da mutum zai faɗi ya faɗi gaskiya. An ce ka faɗi gaskiya komi ta ja mata kabiya, kabiya.
Maka kabiya,
To haka wannan karin magana yake. To shi a babban shawara. Sannan kuma matasa ina so su yi kwaikwayo da shi Alhaji Ya'u Lele. Ga shi tun yana shi ɗai har ya kai fagen yanzu ya ɗauki wasu.
Wasu, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ai hankuri ne da dagewa.
Gaskiya, shi ya kai ga wannan nasarar.
Inda ga lokutan nan da ya ƙi haƙuri bisa ga matsalolin da ya ta fuskanta. Wani lokaci sai ya ce ma zai shi wallahi kaza, sai in ce a yi hankuri. Yi hankuri kuma je ka yi abu kaza. To da ya za a samu ma'aikata, sai in ba shi shawara ga yadda za a yi. Kuma alhamdulillah mutum ne mai duk inda kan shi ya ɗan banye zai zo ya tuntuɓe mu. Kuma daɗi na da mai girma gwamna, shi ya fahimci muhimmancin mu. Wallahi shi mai girma gwamna sai ka ce je ka samu wani, je ka samu SA ya baka shawara. To kaga irin wannan, idan matasa suka dage suka tsaya su nemi na kansu, duk wayannan banga siyasa duk za ga za ta kau. Kuma ga irin goyon bayan da gwamna ke basuwa domin ƙananan sana'o'i da kuma matasa domin su tsaya da ƙafafunsu su nemi na kansu. So ina ganin wannan shine babbar shawara da zan ba matasa, su tashi tsaye su nemi na kansu. Wannan gwamnati a tsaye take domin insha Allahu ta taimaka musu.
To a gurguje sai ka yi godiya ga ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi, ranka ya daɗe.
To a koyaushe na samu dama irin wannan, ni kira na ga al'umma jihar Kebbi a ci gaba da yi ma wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu addu'a. Saboda addu'a ita ce babban makaminmu. Ita ce za ta iya sa a ci gaba. Addu'a ita ce wadda ko da akwai matsala, addu'an nan idan an yi ta, wannan matsala ta shigo, ko dai ta zo a sawwaƙe ko kuma ta kau da wannan matsala ɗin. To shi shugaba a koyaushe addu'a ake mishi, ba ka kuce shi ba ko kuma ka zamanto babu abin da kake yi sai zaginsa, babu inda zai kai ka. Saboda idan shugabanka ya lalace, To ka lalace al'umma gaba ɗaya, za su yi ta samun matsala.
Za ta samu matsala sosai kuwa.
To muna kuma ƙarin godiya bisa ga irin ɗimbin goyon bayan da muke samu ga al'ummar jihar Kebbi, kuma ina ba ku tabbaci, wallahi wa'annan ayyuka da kuka mai girma gwamna na yi kaɗan ne, kaɗan kuka gani. Insha Allahu Babban daɗi na gaba.
Babban daɗi na zuwa kenan. To masha
Mu abinda ma a gurin mu fa Bila ƙaura sai Bila, insha Allah. Da ya gama huɗu ya sake aza huɗu, to sai Bila Abuja in Allah ya so. Ƙauren Gwandu.
Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya tabbatar da alheri. To masu kallon mu da sauraron mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan hira da muka tattauna da mai ba gwamnan shawara Yahaya Sarki, wanda shine mai ba gwamnan shawara ta ɓangaren harkar midiya. A madadin ni Bello A. Dalijan da na gabatar muku wannan shiri tare da abokin aiki na Alhaji Yahaya B. Abubakar Ya Ulele da kuma Ibrahim Jika Musa, mu kasance wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu lafiya.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.